Most of its vast fortunes by seizing property.
Waye Ali Khamenei? Shi jagoran addini ne, shugaban siyasa da kuma mutum mai rinjaye a tarihin Iran. Wannan bidiyon na haska rayuwarsa daga yaro mai karatu zuwa ga jagoran da ke kowane kusurwar mulkin Iran. An haifi Ali Hussein Khamenei a ranar 17 ga watan Yuli 1939 a birnin Mashhad, Iran. Mahaifinsa Sheikh Javad malami ne mai tsatsauran ra'ayi. Khamenei ya sami ilimin addini a Mashhad da kuma Qom, inda ya karanci fiqh, hadith da siyasa a bisa tafarkin Shi'a. Ya koyi harshen Turanci da Larabci kuma ya zama ɗaya daga cikin ɗaliban Ayatollah Khomeini, wani babban malami a ƙasar Iran. Khamenei ya shiga fafutukar juyin mulki tun lokacin mulkin Shah. Bayan nasarar juyin juya halin 1979, ya zama ɗaya daga cikin manyan jagoran Iran. A shekara ta 1981, bayan kashe shugaban ƙasa Mohammad Ali Raja, an naɗa Khamenei a matsayin shugaban ƙasa na huɗu a Iran, wanda ya yi mulki har zuwa 1989, shekara 8 yana kan kujera.
مرحوم آیت الله کاشانی یه فرد مکتبی بود.
A ranar 27 a watan Yuni a shekara ta 1981, lokacin da yake shugaban ƙasar Iran, wani bam ya fashe a cikin masallaci inda yake yin jawabi. Ya tsira da rai, amma hannunsa na dama ya samu mummunan rauni wanda har yau baya shan hannu da hannunsa na dama, sai dai ya sha hannu da hannunsa na hagu. A lokacin yaƙin Iraq da Iran a shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1988, lokacin shine ke kan mulkin kujerun Iran. An yi yaƙin na shekara kusan 8. Khamenei ya kasance ɗaya daga cikin masu tsara dabarun yaƙin. A lokacin kuma ya caccaki duniya saboda rashin goyawa Iran baya da aka yi da kuma rashin ladabtar Saddam Hussein lokacin, wanda yake shine shugaban ƙasar Iraq. Cin nasarar wannan yaƙin ya ƙara masa matsayi a idon 'yan Iran da kuma girmamawa sosai daga gurin jama'arsa. Bayan mutuwar Ayatollah Khomeini a shekara ta 1988, bayan ya gama mulkinsa kenan na shekara 8, Khamenei, duk da rashin matsayi mafi girma a addini, ya zama jagoran ƙoli na Iran, wato Supreme Leader. Wannan mukami ya ba shi iko a kan doka, soja da kuma shugabancin ruhaniya. Wannan matsayin kuwa ya kawo kowane matsayi a ƙasar Iran a ƙarƙashin ƙafarsa. Khamenei ya jaddada cewa dimokuraɗiyya ta Iran tana bisa shari'ar Musulunci ne, amma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zarge shi da take haƙƙin mata, 'yan luwaɗi wanda Musulunci ya hana, mabiya addini na daban da kuma 'yan adawa. Zanga-zangar Mahsa Amini ta shekarar 2022 ta sake janyo hankalin duniya kan dokar hijabi da murƙushe masu zanga-zanga a ƙasar Iran. Wannan ya sa duniya ta sake tsanar shi da kuma ƙasar Iran gabaki ɗaya. Kamar sauran shugabannin duniya, shi ma Ali Khamenei ya tara arziki sosai ba kaɗan ba. Rahotanni sun bayyana cewa Ali Khamenei na da ikon tattalin arziki da ya zarce biliyoyin daloli ta hannun wata kafa mai suna Setad, ƙungiya mai iko da kadarori da kamfanoni. Sai dai gwamnati tana musanta haka, tana cewa wannan dukiya ce domin amfanin al'umma. A matsayinsa na jagora, Khamenei ya shafe sama da shekara 30 a kan karagar mulki, amma yana fuskantar ƙalubale da rashin amincewa daga matasa, masu adawa da kuma duniya gabaki ɗaya. Masu sukarsa suna ganin shi a matsayin shugaba da ya karɓi dimokuraɗiyya da ya cusa tsoron. Ali Khamenei mutum ne da ke da babban tasiri a duniya, musamman ƙasar Iran. Ga wasu shi jarumi ne da ke kare ƙasansa, mai ƙarfi, mai kuma mulki da adalci. Ga wasu shi kuma macuci ne da ya yi amfani da dimokuraɗiyya ya karɓe ta, ya dawo da ƙasar a tafin ƙafarsa, yake sanye tattalin arzikin ƙasar. Yin amfani da kamfanin shi mai suna Setad. Da bisa ga rahoto daga ƙasar an ce a'a, wannan ana amfani da kamfanin ne don taimakawa al'ummar ƙasar. Amma bisa ga wasu rahoton daga ƙasashen America, Iran da kuma sauransu sun ce ana amfani da wannan kuɗin ne don tarawa kansa arziki. Amma kuma Ali Khamenei ga wasu, musamman 'yan ƙasar, shi shugaba ne mai adalci da son cin gaban ƙasarsa da kuma kare ta daga maƙiyanta. Wannan shine takaitaccen tarihin shugaban ƙasar Iran Ali Khamenei. In kuna da wani tambaya, ku yi mana cikin akwatin comment. In kuma kun ji daɗin wannan bidiyon, ku gama ku taimaka ku raba a shafofin yaɗa zumunta. Sannan kuma kafin ku tafi, kar ku manta ku dangwala wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.